Assalamu alaikum warahmatullah. Idan wani haɗari ya faru ga Nigeria, 'yan Nigeria duka ku tuna da wannan mutumin. Ɗan siyasan Amurka ne wanda akwai lokacin da ya sauka Nigeria, ya tattaro wasu bayanai ya kai ma Congress kin Amurka, ya kai ma shugaban ƙasar Amurka na cewa wai ya kamata sojawan Amurka su je su ceci Kiristoci a Nigeria. Mun san da cewa ba zancen Kiristoci ba ne, wata propaganda ce daban, wata manufa ce daban. Sannan kuma hukumar Najeriya, bayan cewa mutane sun gano da mutumin nan da suka ce sun kashe jiya, mutumin nan an kashe shi shekara 2 da ta wuce, hukuma ta hiddo da bayani, wani bayani mai ban mamaki. Bayanin da hukumar Najeriya ta hito ya hito ne daga Nigerian Defense Headquarters, ofishin Najeriya mai kula da tsaron ƙasar Najeriya gaba ɗayanta. Suka ce a maganan hare-hare operation da sojawan Najeriya da Amurka suka kai a dare na zuwa 16 ga wannan wata na Mayu, cece kucece ya taso wai na bisa sunan mutumin da aka ce sojawa sun halaka, wanda sunan shi Abu Bilal al-Minuki. Suka ce kan mutane su bari a yaudare su cikin bada labari. Fassarar da suka bada da bayanin da suka bada da karkuwan dalilin da suka yi, suka ce wai ku saurara ku ji, 'yan ta'adda a wannan yankin na Sahel, kuma a yankin nan namu dai kam na Afirka tamu ta yamma, wai 'yan ta'adda suna aiki da suna ɗaya so da yawa. Sai ku gani kenan ana iya cewa yanzu akwai mutane wannan sunan shi kaza, kuma za ku ga wani ma sunan shi kaza, sunan shi ɗaya ne. Wai shi ne yasa a shekara ta 2024 an kashe Abu Bilal al-Minuki, sannan kuma shekaran jiya haka an kashe Abu Bilal al-Minuki. Sunan shine identical, shi shine sunan, amma wai suka ce mutumin da ba shi ba ne. Wannan shine bayanin da suka yi. Ni dai a gani na kuma abu ne ya rage ga ku masu bibiya, kowa ya yarda da wannan abun ko kuma ka yarda da shi. Ni dai a gani na gaskiya na cewa kaman dubara ma ce ta kubce musu. Alal aƙalla suna iya hitawa su ce ko wanda aka kashe sunan da aka bada ba shi bane, mutane sun ɗan yarda. Amma ta ne za a zo a ce wai ƙungiyar 'yan ta'adda har yanzu sunaye ne ɗaya suke aiki da su daban-daban? Me yasa har yanzu bamu gani ba wani wanda a cikin duniya sunan shi Osama bin Laden, wanda har yanzu shi ma ya zo ya ce yana ta'addanci da sauransu? Wannan dai shine wai garkuwan da Defense Headquarters kin Nigeria suka bada. Idan mun je zancen sojawan Amurka da zuwan su Nigeria, shugaban ƙasansu Trump ya aika wani bidiyo na wani pastor yana iwace-iwace, yana kuka, yana kiran wai Trump dan Allah ya zo ya taimaka musu. Ni dai idan ban mance ba, wannan bidiyon na gan shi wasu 'yan satuttuka ko wasu 'yan watanni da suka wuce, na wani pastor wanda kaman an zo an yi wasu kisa ne ina ga, to a wurin ya tsaya a magabarta na mutane da yawa da za a binne su. Kafin a binne su sai yake kiran wai Trump ya zo ya cece su, Trump ya zo ya cece su. Nigeria muna fatan kullum zama lafiya, Nigeria muna fatan kullum amma haɗin kai tsakanin addini daban-daban, Kiristoci da Musulmi su haɗa kansu don a yi one Nigeria, da Nigeria ta zamanto ƙasa ce mai zaman lafiya. Amma a cikin wai zaka gani wasu wanda su ne manya 'yan addini, kaga suna kiran wasu shugaban wata ƙasa daban wai ya aiko musu 'yan sojawa ko ya aiko musu kayan yaƙi don su kare kansu. Wallahi wannan gaskiya ba abun yi bane. Fatan da muke ma Nigeria kullum zaman lafiya. Trump da niyyan da yake daman kuma mun faɗi, kuma abu ne yana cikin tsarin su. Idan suka gama da Iran, kuma yanzu suna da alaman da cewa Iran ta yi ƙarfin su, suna neman su jaye, za su tunkari ko Nigeria ko kuma ƙasar Cuba, abin da mu ban mu fata, musamman ma Nigeria ƙasa makwabciya, ƙasa ce wanda mu da Nigeria muna ganin kanmu ɗaya ne. Muke fatan Allah ya nisanci Nigeria daga duka wata ƙulla-ƙullan maƙiya, Allah ya nisanci Nigeria daga duka zuwan wasu sojawan Turawa wanda ba alheri za su kawo ba. Muke addu'a kuma kullum Allah ya haɗa kan 'yan Nigeria gaba ɗaya don su kawo tsaro a cikin ƙasarsu, tsaro ya zo da hannun 'yan Nigeria ba da hannun wasu daban ba. Allah ya ƙara kawo tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya a Nigeria, a Niger da ƙasashenmu na Sahel gaba ɗaya. Sai mu haɗu da ku da ƙarin bayani insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.